Salamu alaikum. Bayan wallafa bidiyo da na yi akan wato harin da Isra'ila ta kai wa Lebanon ta hanyar wannan na'ura da ake wa lakabi da pager, sai wasunku suka yi ta turo da saƙonni akan suna son a yi ƙarin bayani akan menene surveillance, sannan kuma ta wani hanyoyi ake bi gurin yi wa mutane surveillance. Now, ga wanda bai san ma'anar menene surveillance ba, surveillance shine kamar ka ce wato bibiyar mutum ko kuma wato kutse a cikin al'amuran mutum na rayuwarsa na yau da gobe domin ka gano abin da yake yi ko ka saurari abin da yake faɗa ko kuma ka san me rayuwarsa take ciki. Now, harka ta surveillance yawanci za mu ga cewa akwai gwamnatoci da su suna da ma wani organ na gwamnati ko kuma wani reshe na gwamnati wanda aikinsa kawai shine irin wannan surveillance ɗin, sa wa mutane ido da sauransu. Idan mun manta ba, shekarun baya da suka shuɗe akwai wani gagarumin case na surveillance da ya taso a America wanda wancan mutumin da ake wa lakabi da Edward Snowden ya fasa kwai ya bayyana cewa gwamnatin America tana yin wato tana sa ido ko kuma tana yin kutse akan 'yan ƙasarta. A dalilin haka har aka yi declaring ɗinsa wanted, a ƙarshe Rasha ta bashi asylum ya koma Rasha da zama. Na wannan shine abin da surveillance yake nufi. Mu a irin wannan rayuwar mu ta yau da gobe, surveillance yana faruwa ta hanyoyi da dama. Wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. Zan ɗan yi tsokaci akan wasu daga cikin hanyoyin nan. Hanya ta farko da ake amfani da ita gurin surveillance yanzu akan mutane shine hanyar social media. Wayannan applications ɗin da muke amfani da su, su WhatsApp ɗin nan ne, su Facebook ɗin nan, wayannan messengers ɗin nan da muke amfani da su, su Instagram ne, su Snap da sauransu. Na da yawa daga cikinku ba ku taɓa tambayar kanku ku ji kana amfani da Facebook sama da shekara 10 ko 15, ko kana amfani da Snap ko kana amfani da WhatsApp, kawai kyauta kake amfani da shi, baka taɓa tunanin cewa me yasa kake amfani da wannan application ɗin kyauta ba. Abin da yasa kake amfani da wannan application ɗin kyauta saboda duk abin da ake son a sani a gare ka wannan application ɗin yana providing. Wannan application ɗin yana ba da bayani akan maganganun da kake yi, yana ba da bayani akan content na cikin wayarka, kuma yana ba da bayani akan wasu daga cikin behaviors naka. Misali, preferences ɗinka a gurin shopping ko a gurin siyayya ko kuma me ake sa ran zaka buƙata kai da sauransu. Da haka wa'annan applications ɗin suna yin kutse a cikin rayuwarmu. Misali, akwai lokuta da dama da zaka ga idan kai downloading application, kafin application ɗin ya installing akan device ɗinka, sukan tambaye ka su ce, "Do you agree cewa mai accessing gallery ɗinka? Do you agree cewa mai accessing microphone ɗinka?" Wayannan su ne tambayoyin da suke fitowa a lokacin da kake installing application. Now, da yawa daga cikin mu saboda ƙarancin sanin abin da yake faruwa, kawai sai mu ringa danna yes, yes, okay, okay, install, install, kana ta bada umarni. Shi yasa da yawan ku idan kuka kai ƙara kotu kuka ce ana muku surveillance ko ana muku kutse, za su ce ai kun riga kun ba mu izini mu muku kutse, saboda lokacin da kuke downloading application kaza kawai kun danna mana yes, kuma in kuka danna mana yes, hakan yana nuna mana cewa kun ba mu authorization mu duk abin da muke so akan device ɗinku. Wannan shine abin da yake faruwa. Sannan hanya ta biyu da ake amfani da ita gurin yi mana kutse shine, still dai mu dawo kan hanyoyin waɗannan na'urorin na hannunmu. Misali, akwai irin smartwatch ɗin nan, akwai smart TV. Komai yanzu so muke mu sai smart, smart, smart. Waya ce smartphone, agogo smartwatch, TV smart TV, komai smart. Na wa'annan gadgets ɗin da muke tarawa a cikin gidajenmu da kuma rayuwarmu gaba ɗaya. Misali, talabijin, kana iya kallon YouTube akan TV ɗinka, kana iya amfani da TV ɗinka kai browsing da sauransu. Na wa'annan gadgets ɗin su da su ake amfani gurin surveillance ɗin, saboda devices ne wanda ba su da wani security a kansu. Kamfanonuwan da suke production na wa'annan kayayyakin ba security companies ba ne ba, kawai su dai sun yi gadget ɗinsu ka zo ka siya. Don haka babu wani kyakkyawan upgrade, babu wasu kyakkyawan update da za a yi don a dinga patching security issues da sauransu. Don haka duk wanda yake son ya hacking ɗinka a cikin gidanka, misali wasu da suke amfani da TV da take smart, kana zaune a cikin gidanka amma wani yana kallon ka kana hidimominka a cikin gida. Ana sauraron calls ɗinka, ana sauraron zantuttukanka, ana sauraron rayuwarka da iyalinka. Hakanan idan agogo ne, duk inda kake kana tare da shi, smartwatch ne, yana sauraron ka kuma yana jan abubuwan da kake faɗa. Wa'annan abubuwa ne wanda an riga an yi programming ɗinsu tun a lokacin da ake developing ɗinsu. Da haka ana bibiyar ka ta irin wa'annan abubuwan. Sannan ita kanta wayar, idan aka ce waya tana connected to the internet, za ka iya samun access to internet, kana amfani da browsers, kana amfani da Gmail da sauransu. Kana da cookies akan wayarka. Akwai abin da ake kira cookies, wasu files ne da suke yawo a cikin browser ɗinka a sararin samaniya, suna sauraron maganganunka, suna sauraron dukkanin wani abu da kake yi. Idan hotonka ake so, in ma content ɗin wayarka ake buƙata, duk ana amfani da wayannan. To sannan kuma another hanya da ake amfani da ita gurin surveillance shine ta hanyar amfani da kafafen wato sadarwa na telecommunications.
Misali MTN, Airtel da sauransu. Kaf kafatanin kamfanonin telecommunications ɗin Najeriya suna da record na abin da kake tattaunawa a waya a lokacin da kake magana. Ruwansu ne su fito da shi idan ana bukata. To amma saboda privacy reasons da kuma tsaro da ake da shi da kuma kare hakkin bil'adama akan privacy ɗinsa, wayannan kamfanonin ba za su iya bayyana recording ɗinka ba. Yanzu misali, idan wani ma ya ja tambaya ce a bashi recording ɗin muryarka, sai dai da yake a Najeriya komai zai iya zama possible, corruption ya yi yawa, za a iya bada cin hanci. To amma magana na gaskiya shine, duk da suna recording ɗin calls ɗin da muke yi, to amma ba su da hurumin da za su saurara, ba su da hurumin da za su yi amfani da shi. Amma idan bukata ta tashi, misali ka aikata wani laifi, gwamnati tana son ta yi bincike a kanka, ko kotu tana son ta yi bincike a kanka, kotu za ta iya tura musu da subpoena, a ce a submitting wannan recorded evidence din na conversations ɗinka na wata ɗaya, wata biyu, wata uku da dai sauransu. Kuma a ƙarshe a yi amfani da shi a hukunta ka. So wannan shine hanya ta hudu kenan zan ce. Sannan kuma hanya ta ƙarshe da ake bi gurin surveillance yanzu, wato kusan akwai communication devices wanda idan kai personally an yi targeting ɗinka, ana son a saurare ka ko ana son a bibiye ka, za a iya amfani da satellite a kanka. Yanzu ana maganan a duniya akwai satellite sama da 20,000 da wani abu. Misali, Elon Musk yana da satellite kadai, shi kadai yana da satellite ta kai guda 7,000. Ana maganan two third na satellites ɗin duniya da suke a geosynchronous orbit, da suke zaga duniya, an ce gaba ɗaya, an ce kaso biyu daga cikin uku nasa ne. So da haka za a iya amfani da satellites gurin surveillance, suna iya capturing sound, ana iya amfani da gadgets wanda suke iya capturing sound da sauransu. Haka zalika za a iya amfani da recorders. Yanzu akwai recorders da ake amfani da su da zaka gansu irin wireless recorders ɗin nan, wata ma a gaban aljihu za a saka, wata kuma watakila ma a jikin gilashi haka. Da kaga wannan gilashin nawa, akwai gilashi da zaka ga a jikinsa akwai recorder, ana recording mutane. Zaka ga wani gilashin ma yana zuwa da kyamara da dai sauransu. So duk waɗannan gadgets din yanzu ana amfani da su gurin surveillance akan mutane. Sannan kuma wannan WhatsApp ɗin nan da muke rainawa, mu dawo mu dan sauko ƙasa ƙasa ma, wannan WhatsApp ɗin da muke raina yanzu, recently idan kun lura za ku ga cewa wannan ma is a very important time da ya kamata mu tattauna wannan matsalar. Yanzu mutane da yawa suna bincike akan mutane, musamman ma'aurata. Yanzu sai ga miji yana bincike akan matarsa, mata tana bincike akan mijinta. Misali, sai ka ga kana da WhatsApp amma matarka tana receiving duk abin da kake receiving, ko kuma miji yana receiving duk abin da matarsa take receiving. Na gani a wani shafi akan social media, wasu 'yan mata suna tattauna akan yadda suke iya reply ɗin 'yan matan mijinsu. A duk sanda 'yan matansa suka yi masa sako, suna iya shiga su reply. To yawanci yanda zaka gane cewa irin waɗannan surveillance ɗin suna aiki akan ka shine, na farko dai, idan akan WhatsApp ne, ya kamata lokaci da zuwa lokaci zaka dan dinga duba WhatsApp linkage settings ɗinka. Idan ka buɗe settings na WhatsApp ɗinka, akwai inda ake kira linked devices. To a nan gurin zaka gani idan akwai wanda yake, wato wanda ya linking device ɗinka da device ɗinsa, to a nan ne zaka gani. Sannan kuma wasu lokutan zaka dinga ganin wayarka tana misbehaving. So ni shawarar da zan bada shine, duk mu aje wani tactics da wani technology da ake amfani da shi gurin detecting wa'annan abubuwan. Duk sanda kai sensing cewa ana sauraron ka ko ana bibiyar ka ko ana wani abu, to yawanci ana amfani da irin wa'annan applications ɗin ne. Yanzu misali, kamar applications ɗin nan da suke bada bashi, loan applications. Loan applications sun daɗe suna cutar da mutane. Misali, sun baka bashin kuɗi, zaka ga kawai sun baka bashi hankali kwance, ba wani buƙatar kai submitting wane ne wane ne, an baka kuɗi, amma kai baka san me suke da shi akan ka ba. Yawanci abin da suke ma, kafin ma su ma baka kuɗin, daga sanda kai downloading application ɗin ka danna OK, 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 to suna shiga cikin gallery ɗinka su ɗauki bayanai, su ɗauki lambobin waya na mata wanda suke yawan ɗaukar hotuna babu kaya, kamar yadda muka gani recently yana ta faruwa akan TikTok. Abin da yake faruwa shine suna copying ɗin videos ɗin mata babu kaya ko kuma videos ɗinsu a cikin wani irin yanayi wanda ba za su so wani ya gani ba, sai su ɗauki kuɗi su baka. Duk ran da deadline ɗin biyan bashi ya cika, ka kasa biyan bashi, sai su ce, "To ga hoton ka nan, za mu ɗauki contact ɗinka mutum 10 mu tura." Kai a tunaninka ba zai yiwu ba. Da yawa daga cikin ku sai ku ce, "Eh, ku je ku tura." Wallahi sai ka sha mamaki. Su suna amfani da wa'annan abubuwan. Ya kamata mu ringa sanin wani irin application za mu yi amfani da su. Sannan idan ka yi installing application akan wayarka, ya kamata ka shiga settings na permissions, ka duba ka gani wani irin access wannan application din yake samu a kan device ɗinka. Sai ka ga application ɗin banki da kawai harkar kuɗi kake transaction da shi, amma wai sun yi enabling ɗin wannan sound recording. Dan me za su yi enabling sound recording? Me za su yi da muryarka? So suna son su sanya kake rayuwarka, me kake yi, ya kake kashe kuɗinka. So da haka duk irin waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata a samu lokaci na musamman a tattaunawa akan su domin a wayewa da mutane kai, saboda mutane su daina zama victims na irin waɗannan abubuwan. Da fatan wannan bayanin ya gamsar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.